الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فإن قلت
Idan ka ce,
فما معنى قولي
menene ma'anar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki?
لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Annabi Ibrahim yake faɗa ce, la illam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhallina. To wannan min alqaumi dhallina din meye marƙata, meye makamata?
قيل
Aka ce,
إنه إن لم يؤيدني بمؤونته أكن مثلكم في ضلالتكم.
Ya ce in dai Ubangiji bai ƙarfafe ni da taimakonsa ba, zan kasance kwatankwacinku a cikin ɓatan naku
وعبادتكم
da kuma bauta wa gumaka da kuke yi.
على معنى الإشفاق والحذر.
A bisa ma'anar tausaya wa kansa da kuma taka tsantsan da lamarin Ubangiji.
وإلا فهو معصوم في الأزل من الضلال.
In ko ba haka ba, ai shi Annabi Ibrahim masumi ne tun azal daga bata, ba zai bata ba. Ai dama tsarin Ubangiji ne, kamar abin nan da zaka ji Hausawa suna cewa tarran gini tarran zane. To wannan tsarin halitta ne na Allah. Wani yana kana ganin samala tun da ya fito duniya bai san wasa ba. Wani kuma tammun asharari ne lalatacce, haka zai zo irayu i ta baɗala a doron ƙasa, ya yi taɓarna har i mutu. Wani kuma ba haka aka yi shi ba, an yi shi ne da tsantsan tsoron Allah. Waɗanda suke kan wannan da'ira, manzan Allah shine shugabansu, shine ginin da Allah yi da ba taɓa gini kamar wannan ba, shine tsarin Allah, shine rinin Allah, haka Allah yi shi.
فإن قلت
To idan ka ce,
فما معنى قولي
me ma'anar faɗin Ubangiji?
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
Waɗannan da suka kafirta suka faɗa ga manzanninsu, do lallai za mu fitar da ku daga ƙasanmu ko kuma ku dawo cikin addininku, ko mu kore ku daga ƙasan nan. Haka kafirai suka dinga gaya wa manzanninsu, ko mu kore ku mu watsar da ku a wata ƙasar, ba za ku dawo wannan ƙasar ba. Aula ta'udunna, ko ku yo ku dawo fi millatina, cikin addininmu. To yanzu kalmar lata'udunna ku dawo ya nuna da a cikin addinin ɓarnar suke suka fita. To shine za a yi maka ma'anar kalmar lata'udunna, kar ta zaman ma da ƙafa. Karka ce Allah ya ce aw lata'udunna fi millatina, ko sai kun dawo, to za a ce adadin nan ba ta dawowa ba ce, ta wani kalmar ce za a gaya ma ma'anarta yanzu.
ثم قال بعد عن الرسل.
Sannan Ubangiji ya faɗa bayan nan kan sha'anin manzanni.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Ai mun ƙagi ƙarya ga Ubangiji idan har aka ce mun dawo cikin addininku bayan Ubangiji ya tserar da mu daga faɗawa cikin addininku na gargajiyan nan, addinin maguzanci da bautar wani Allah. To annabawan suka sake maimaita kalmar in uduna, in muka dawo. To kalmar ba dawowa take nufi ba, shine za a faɗi ma'anar abun.
فلا يشكل عليك لفظة العود.
Ka san haka Qurayshawa suka je suka ce da Abu Ɗalib, lallai lallai ya sa shugaba ideni kira ga addinin Allah. Da izo Manzon Allah ya ce da za a ɗora min rana a wannan tafin, a ɗora min wata a wannan tafin, ba zan daina kiran nan ba sai Ubangiji ya raba tsakanina da su. To su ba za su taɓa yin wani bautar gunki ba. Ta ya za su yi bautar gunki bayan su ne turaku, su ne aljibalin rasiyat, manya-manyan duwatsu wanda Ubangiji ya kafe duniya da su.
فلا يشكل عليك لفظة العود.
Kada kalmar nan da Allah ya ce aulata udunna kar ta ɗebe ma ƙafa, kar ta gigita ka, ka je ka faɗi wata kalmar da ba ita ake nufi ba.
وأنها تقتضي أنهم إنما يعودون إلى ما كانوا فيه من ملتهم.
Ka ɗauka cewa za ta hukunta cewa su annabawan za su koma cikin abin da suke cikinsa ne na daga bautar gumaka a da suka fita, sannan za su sake dawowa. To kada kalmar ta koya ma haka.
فقد تأتي هذه اللفظة في كلام العرب بغير ما ليس له ابتداء.
Ita wannan lafazi tana zuwa a cikin zancen Larabawa ba ga abin da ba shi da mafari ba.
بمعنى الصيرورة.
Yana da ma'anar sairura, zamowa. Aula ta'udun na fi millatina, sai dai ku kasance a cikin addininmu. Kada kai kawai a larabcinka ka san ada dawowa kenan. Dan kaji Allah ya ce aula ta'udunna, sai dai ku dawo. To kalmar dawowa kar ta baka ma'ana ta cewa dawowa za su yi. In an ce dawowa to ai ma'ana da daga gun aka tafi. To yanzu ba ma'anar ada ta ruju'i ba ce, ada ce ta sairura, ta zama a cikin abu.
كما جاء في حديث الجهنميين.
Kamar yadda izo a cikin hadisin nan na 'yan jahannama.
عادوا همما.
Allah ya ce sun zama gawayi. Kaga adu humaman, ai shugaba ya ce ba sun koma gawayi ba. Da an ce haka sun koma gawayi, to dama can gawayin ne su, sai suka zama mutane, sai suka yi sabo aka mai da su jahannama, sai suka koma su ta farko. A duniya ko ba a gawayi suka rayu ba. To amma manzo Allah ya ce adu humaman, suka dawo baki kirin. To ba dawowa za a ce suka zama kamar gawayi.
ولم يكونوا قبل كذلك.
Ai da ko ba haka suke ba.
ومثله قول الشاعر.
Misalin sa wannan faɗin mawaƙi da yake cewa
تلك المكارم لا كعبان من لبن شبا بماء فآدى بعد أبوالا.
waɗannan su ne girmame-girmame ba gidauniya guda biyu ta nono ba, waɗanda aka cuɗanya su da ruwa suka zama fitsari kuma a baya suka zama lalataccen ruwa. To kalma adadin kurin ake ta so a gaya maka me Allah yake nufi da ita.
وما كان قبل كذلك.
Da can ɗin ai ba haka suke ba.
فإن قلت
To idan ka ce
فما معنى قوله
meye ma'anar faɗin Ubangiji
ووجدك ضالا فهدى؟
Subhanallah, a cikin alam na sharaha ba, wa wajadaka dhallan fahada. Isa tafsiri fa ba kowa ne iya shi ba malam. Kurin dan ka iya larabci sai ka fassara littafin Allah. Kurin dan ka iya larabci sai kai magana akan hadisin annabi. Kurin dan kana jin ka san baki sai a jawo maka aya ka fassara. Yanzu me ma'ana faɗin Ubangiji dai ce wa wajadaka dallan? Wannan kalma ta dallu me ake nufi da ita a janabin manzon Allah? An kaji an ce dalla, ai ya ɓata kenan ko? Addallu kuma ɓatacce kenan, ko ba haka ba? Addal ɓataccen mutum, dalla ya ɓata. Ga kuma shi halarar zati tana cewa wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum ma gawa. Wannan kasaitaccen bawan da kuke tare da shi bai taba bata ba, bai taba ratsewa tafarki na ba. Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa, Kai ba ma aikin batan ba, ya faɗi kalma harafi ɗaya wanda ba ni na umarce shi ya faɗa ba, bai taɓa yi ba. Allah ce in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa, Allah ya ce ni na faɗa abun. Duk abin da ya faɗa ni ne na faɗa, wahayi ne ni na gaya mar. Hadisi wahayi ne, shi komai nasa wahayi ne. To yanzu ga wata sura da take da wani mashhadi na annabi da ba a taɓa ganin ƙasaitar wani bawa da yake da wannan ba a duniya. Ba sunanta ma suratu sharhi ba? Eh? Alam na shara, Rabbul Izzati ne ce alam na shara laka sadrak. Wadduha ce ko? Suratu duha. Yawwa, wadduha. To malam, wadduha ai sirrin annabi ce. Kuma mashhadin da Allah ya nuna a jikin wadduha, akwai wani makhluki a duniya da haka ta taba kasancewa a kansa? Ba taba yi ba. Zuwa fa suke yi suna jin karatun annabi. Idan dare ya yi, in yana karatu, idan a gida zai yi, za su je su jingina a jikin katangar bayan gidansa, gidan Abu Lahab. Nan za su je su ai layi. Malam, in dare ya yi, ya tada kabbara, idan ya fara karatu ji suke kamar za su mutu saboda daɗi. Su kwana suna ji. In aka ga ba a nan zai yi ba, sai a bi shi haramin Maka, Ka'aba, ya je ya yi ibadar a nan gurin. Su durƙufa a bayansa su dinga ji, kowa ya rufe fuskarsa, suna jin karatu, suna jin zancen Ubangiji. To shine sun taru a gidan Abu Lahab, an taru a ji karatu, babu karatu. Yau bai yi wannan ƙira'a ba, gobe ma bai yi ba, jibi ma bai yi ba. Hankalinsu ya tashi. Su ne fa masu cewa a yi masa mummunan aiki fa. To shine ita wannan mata, mata Abu Lahab, ta ce ku daina taruwa, gaskiya an samu wata mushkila ne. Shine ta faɗa ta ce wadda ahu rabbuhu wa qalahu, ubangijinsa ya bashi, kuma yanzu babu soyayya tsakaninsa da ubangijinsa. Daka shi ma ya daina sallar, ya daina yin komai. Daka ku daina zuwa jin karatu. To shi kuwa mutum in ya gaya wa shugaba komai ƙanƙanta kalma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yau ɗin nan ne sai Allah ya maka magana. In kai masa kalami mai kyau, wallahi sai Allah ya ma magana, sai dai kai ne ba za ka ji ba. Malam atake ba sai ga malaika Jibrilu ba. Allah ce wadduha, na rantse da lokacin walaha. In ji wa? In ji Allah. Ce ya shugaba, ina rantse maka da sirrin hasken duniya. Wallaili idza saja, ina rantse maka da duhu in ya makare duniya. Na rantse maka da girmana da girmana da buwayata. Ma wadda aka rabbuka wa makala. Wata mata mara mutunci ta zo ta kaga mun ƙarya, wai ta ce na baka na kuma ba na son ka. Ƙarya take mun. Ni ban ce na baka ba, kuma ban ƙi ka ba. Ban bakka ba. Ban bakka ba ya Rasulallah. Sai Allah ya ce wa maƙala. To ina ka ɗin kuma? Sai aka ce kalmar ƙala ƙiyayya ce. Ya ce to kar a sa mun wakilin sunan annabi a jikin kalmar. A ba kalmar ita zallata kurin a ce wa maƙala. Ban ƙi ba. Ya za a ɗauko sunan Habibullahi a sa shi a jikin kalmar ƙi kuma? Ina ya ce ko ba ku sanya ake magana da manzan Allah ba?
Ya ce ya Rasulallah, kar ka damu, wallahi na rantse ma da girma na da buwayata, wannan matar ƙarya ta ƙagan mun kawai, ta ce wai ba wai na rabu da kai, to ƙarya take yi. Wane bawa ne ya cancanci haka a gurin ubangidansa? A da'irar bil'adama, balle a da'irar zati kuma, wanda in kibir ya unya motsa sai ka ji yana ya Adamu, kai Adamu uskur anta wa zawjukal janna, kai ya haya, ya haya khuzul kitaba bi quwwa, ya Dawudu, kai Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Duk haka yake gaya musu. Amma yau gashi yana gaya wani annabi yana cewa na rantse maka da girma na da buwayata, kalmar da aka faɗa ƙagen ƙarya aka yi mu. Ma wadda aka rabbuka wa maƙala. To a ƙa'idarsa kuma idan ya raddin kalma ba shi kenan an gama ba, sai ya ce to dalilin da isa na ce ban bakka ba ban kuma ƙika ba, ai na baka wasu martabobi da in an ɗauke su za a san kullum da kai nake tare. Ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Ko? Yace kai da na baka muƙamin kullum idan yau ɗinka gobanka tafi yau ɗinka, idan ka wayi gari kyan kama ninkawa yake yi, darajar ka ninkuwa take yi, ba ka saurarawa a bisa hawa mukamai. To can ma sai ce alam, sai ba shi waznin martabobin guda uku. Alam ya ji duka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'agna. Wannan ukun Allah ya ce duk ba ni ne naka a cikin wannan ukun ba. Mashhadi ne fa da ifi kowanne tsada. Wajadaka yatiman, suka ce to wai kalmar yatimu ma me ake nufi da ita? Kai kana nufin maraya wanda yake maraya mai rauni? Ke a'a, alam ya ji duka yatiman, wai ban kawo ka duniya gabanka ko bayanka babu irinka ba. Fa'awa, saboda haka na kuma taro ka a gabanka da bayanka ba kowa sai ni. To fa sannan sai aka biyo da wawaje da kazalan fahada. To ya bayi za su yi da wannan? To sai a ce linzami ne da ya fi ƙarfin bakin kaza. Ƙwarai. To shi kenan kowa sai a waɗansu sai su sun ce ai mun iya larabci. Ka iya larabci? To fassara wa waje da kazallan fahada. In ba kai wasa ba nan gun jahannama za ka tafi. Ka tsaya ka nutsu ka san hadaratu zatil aliyati da wani irin yare take magana da annabi a nan gurin. To shine nan gurin.
فليس هو من الضلال الذي هو الكفر.
To farko idan aka ce ad-dalal bata, ai a can yadda ake ta magana da su gairul maghdubi alaihim wala dallina, batattu ɗin nan ai kafirai kenan. To yanzu ita kalmar ce nan ake wani zaurance da ita. To kar ka so ma ɗaukan cewa wannan kalmar dallu da aka faɗa kalma ce wacce take magana ta bataccen mutum. To ba haka ake nufi ba.
قيل ضالا عن النبوة فهداك إليها.
Baka ji Shehu Ibrahim yayi wani karatu ba? Sai dalalun bi zatin lahi ainu hidayatin. Eh? Dalalun bi zatin lahi ainu hidayatin. Ya ɗauko wannan karatun ya sa maka, ko watakila ka tsinci wani abu a nan gurin. To yanzu za a yi ta faɗar malamai da fahimtar kowa da gwargwadon ganewarsa me Allah yake nufi da ice da manzan Allah wa wajadaka dallan fahada.
قيل ضالا عن النبوة فهداك إليها.
Wasu suka ce ma'ana balan anin nubuwati, shugaba kai wato ba annabta a hannunka sai Allah ya shirye ka zuwa gare ta. Aka ce haba, ina za ku faɗi haka? Wannan ma ba za a karɓi wannan ba. Ya za ka ce ya ɓace gabarin annabta, ba annabta a tare da shi, ga shi ku an tambaye shi mata wajabat lakan nubuwatu, yaushe ka zama annabi? Ya ce wa Adamu bainal ma'i wa dini. Ni annabi ne alimin bi nubuwati, annabi ne, na san ni annabi ne tun Adamu an kayar da shi a cikin ruwa da taɓo. Ba Adamu ba ruwan a lokacin, ba taɓan, ni annabi ne, na san me yake gudana. To ka ce bai san annabta ba? Ya san annabi ne shi sallallahu alaihi wasallam. Baka je a alamu zarri ba, ba shau ya gaya mana ba? Allah ya ce alastu bi rabbikum, wai ni kun san kowaye, ba ni ne ubangijinku ba? Dai ya tambayi kaunu gaba ɗaya a alamu zarri, aka yi shiru, aka rasa me za a ce. Shehu Ibrahim ya ce bale ƙala mahamal haƙu ƙala tajalliyan alastu bi rabbin qabla an zakhara ful uzza. Sai ga shugaba yana cewa bale anta rabbuna. Sai annabawa suka ji, su ma suka dinga cewa bale anta rabbuna. Sai salihan bayi bale anta rabbuna, sai shahidai bale anta rabbuna. Shehu ya ce da baka ce bale ɗin nan ba, ba mai iya magana. To ba shine malamin kowa ba? To Allah ya sanar da shi annabta, ya sanar da shi sirrin fake. Yahudawa suka zo suka ce tambaya za mu yi ma ka ba mu ansa don mu musulunta. Ce bismillah. Suka ce an ce idan an tashi za a tashi alkiyama, ka zo da wani zance daga Allah yana cewa yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was samawat wa barzu lillahi al-wahid al-qahhar. Za a canja wannan ƙasar a sa wata ba wannan ba. In ji Yahudawa suka tambayi annabi, a littafin ka zo da wannan? Yace eh. To idan za a canja ƙasar a ina muke lokacin? A ina muke, ina za a kwashe mu a kai mu a zo a shimfiɗa waccan a dawo da mu kan waccan ɗin? Sahibu shari'at ya ce da su, eh, wannan abin da zai faru a lokacin muna nan fi zulmati indal jisri. Sai suka yi durƙusa a gaban annabi, suka ce mun ɗauka mu kaɗai muka san wannan labarin a cikin alkitabul makanun, ashe kai ne babban malamin da ka san wannan bayani. Ƙwarai. To haka shugaba alaihi salatu wassalamu a ce bai san wani abu ba, me bai sani ba? Malam shi fa da Allah ya shi duk abin da ka karanta ka ji da tawaya, to ɗauke wannan abin ba a janibin annabi yake ba. Ƙwarai. In kuma ka ce lalle a janibinsa yake, to tafi da abinka ka je gaban Allah, ka ga yadda za ku yi.
قاله الطبري.
A ɗabariyu ne ya faɗi wannan.
وقيل
Wata maganar aka ce
وجدك بين أهل الضلال فعصمك من ذلك وهداك للإيمان وإلى إرشادهم.
Wasu malaman suka ce wa wajadaka balan fahada, ma'anarsa shine wajadaka baina ahli dalal, Allah ya same ka a tsakiyar batattun mutane, Qurayshawa ba su san gaba ba, ba su san baya ba, ba su san addini ba, ba su san Allah ba. To sai Ubangiji ya kiyaye ka daga wannan al'ada tasu, wa hadaka ya shirye ka lil imani ga imani, wa ila irshadihim ya shiryar da kai kuma izuwa Ka kama hannunsu ka ɗora su akan tafarki madaidaici.
ونهوا عن السدي وغير واحد.
Misalin irin wannan bayani daga Suddi da kuma wani ba ma mutum ɗaya ba suka ce, eh, haka wannan ma'ana take.
وقيل.
Wasu suka ce,
ضالا عن شريعتك أي لا تعرفها فهداك إليها.
Wasu suka ce, wa wajadaka dhalan, Ubangiji ya same ka wato ba shari'a a tare da kai, baka san shari'a ka ba, sai ishirye ka zuwa gare ta. Wasu ka ce abin da ake nufi kenan, fahadaka ilaiha, sai ishirye ka zuwa shari'ar. Eh, to yanzu a faɗa haka kuma haƙƙin annabi? Ce masa aka yi facire kwarjallanka kai gammo da shi. A hadisin a cikin karatun sira, amminsa al-Abbas ice cire kwarjallanka ka yi gammo da shi a kafaɗarka, ka ɗauki bulo ɗin da muke ɗauka na kaiwa a gina Ka'aba. Lokacin ba a aiko shi ba, lokacin shekararsa 35. Wasu suka ce a ginin farko ne shekararsa 25. Sai Nal Abbas ya ce ka cire bargon da kai ɗaukar jallanka, ka yi bargo da shi, saboda su in ana aikin Ka'aba ko ka yi tsirara ba komai. Sai ya ce da shi inni nuhitu ani ta'arri, ni baka san Allah ya ce kan yi tsirara ba. To lokacin mala'ika Jibril ya zo? To a lokacin kana zaton ba tare da Allah yake ba? Yutumu da Allah ya faɗa baka hankalta akan yutumun ba? Mahaifinsa ya koma ga Allah tun kan haife shi, mahaifiyarsa ta yi wafati yana ɗan shekara 6. Ba shi ne maraya ba wanda mahaifi da mahaifiya duk sun rasu. To tun a nan Allah ya ce fa'awa, ni nake sa ka, ni nake hana ka. To a ce bai san shari'a ba kuwa? Ya san shari'a malam. Ƙirjinsa ya haɗiye komai. Yaushe aka yi mashaƙo? Ko sai da za a aiko shi aka yi mashaƙo sadari? Ba yana ɗan shekara 2 a gidan Nana Halima aka tsaga ƙirjin ba? To shi wannan abin da aka zuba menene? To shi ma wani duk dai gashi nan yana ta kawowa kowa gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi.
والضلال هنا التحير.
Dalalu a nan gurin shine ɗimuwa.
ولهذا كان صلى الله عليه وسلم يخلو بغار حراء.
Dan haka ne ma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kaɗaita a kogon Hira.
في طلب ما يتوجه به إلى ربه.
A cikin neman abin da zai fuskanci Ubangijinsa da shi. Nema yake a lokacin, malam bauta yake zuwa yi. Bigari hira'in mufradin ya tahannasu. Bauta yake yi, ba neman yadda zai bauta yake ba. Bauta Allah yake yi. Amma inda ya ƙure wa kowa gudu, wai me yake yi har yanzu ba a sani ba. Waye zai gaya ma bautar da yake yi? A lokacin ba sallah yake yi ba. Har a wai har yanzu fa in ka je kogon Hira ka hau da larabawan da mu bai bayin in muka je sai ka ji ana cewa a yi sallah, ai bai sallah a nan ba. To me za a yi? A yi addu'a. Wani ya ce ko bai sallah ba ni sai na yi sallar a nan. Haka za ka ga kowa da irin fahimtarsa. Amma sanda yana kogon Hira me yake yi? Wani addini yake bi? Babu magana. Shafukansa ne suna da yawa. Tunda Allah ya rantse da rayuwarsa ya ce la'amruka, to kowane kwana ɗaya akwai wani muradin Allah da wannan kwana ɗayan nasa. Kowane awa ɗaya akwai abin da Allah yake da shi na muradinsa a cikin awa ɗayan rayuwar manzan Allah.
ويتشرع به.
Da kuma abin da zai yi shari'a da shi.
حتى هداه الله إلى الإسلام.
Hadda har sai da Ubangiji ya shiryar da shi zuwa ga musulunci.
قال معناه القشيري.
Ya ce Alkushairi ne ya faɗi wannan ma'ana.
وقيل.
Wata maganar aka ce,
لا تعرف الحق فهداك إليه.
Aka ce ma'anar wa wajadaka ballan fahada, aka ce ma'anarsa baka san alhaƙu ba sai Allah ya shirye ka, baka san alhaƙu gaskiya ba sai Allah ya shirye ka zuwa gari ga gaskiyar. Aka ce to ya wanda Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum, ga alhaqqu nan na turo muku, to wace haƙun zai sani kuma? Shine alhaqqun fa gaba ɗaya. Eh? Shine burhanu, qad ja'akum burhanu min rabbikum. To wani haƙun ake nema kuma? Zalika bi anna allazina kafaru tabu'ul batila wa anna allazina amanu ittaba'ul haqqa. Al haqqa ɗin nan manzon Allah ne. To wani alhaqun yake nema? Ko alhaqun guda biyu ce? To shine dai.
نعم. وهذا مثل قوله تعالى وعلمك ما لم تكن تعلم.
To ce wannan shine misalin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki wa Allah maka, Ubangiji ya sanar da kai malam takun ta'lamu, da abin da baka kasance ka sani ba. To ita ma wannan wani fasalin ne wanda bai haɗu da abin da duk muke faɗa ba yanzu. Wa Shehu ba ya faɗi mahallin mizanin wannan ba? Eh, ya ce ai mizani Allah ya saka yake nuna wa mutane a halittuna mafi tsada mafi daraja, ga su zan nuna muku yadda suke, ga kuma yadda manzan Allah Muhammadu yake. Wajen sani ne, wajen karatu ne, ilimi da shi ake fifita da martaba. Allah ya ce ga makaranta ce na buɗe ta, na zuba wasu ɗalibai, kowa na sa shi a ajinsa nake koyar da shi da kaina, ba wani na sa ba, ni nake koya musu karatun, in ji Ubangiji. Yanzu da ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, waye allama ɗin nan ba Allah ba ne? Ce ni na koya wa Adamu ilmul asma'i, shine wa allama Adam al-asma'a, na sanar da Adamu sunaye. Mu ku a balaga an ce wal fi'lu bil maf'uli in taqayyada wa nahwihi falifi da za'ida. Maf'ulin bihi aka kawo, wanne ne maf'ulin bihi? Al asma'u. To tunda aka ce da kai asma'u, to tsaya nan, iya karatun Adamu kenan, hadratul asma'i. Waye na gaba? Yace Annabi Isa ne na gaba. Shi kuma wayu allimuhul kitaba, ni na koya masa littafi, wal hikimata wat taurata wal injil. Kun ji karatunsa ƙwaya huɗu? Allah ya ce to ni na koya masa, ni na zaunar da shi, na biya mar. To shikenan, waye na uku? Hazru alayhi salam. Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman. Wani karatu na koya mar, karatun yanka yaro ba gaira ba dalili, karatun faskara jirgin ruwa dan a dilmiye a ciki. Annabin Allah kama annabi Musa ya ce ka kashe yaro ina ji ina gani kuma in ma shiru. Yace to tafi kama hanyarka. Yace ya haƙuri, haka ya ƙure bi shi. Alama qullaka innaka lan tastadi amma iya sabran. Ke wani karatu ne, ilimin me? Ilimin firasati, irin nasa ilimin kenan. Irin sa Annabi Suleimanu, ya ayyuhan nasu ullimna min duka ɗairi. Allah ya koya mun karatu. Wani irin karatu ne? Zancen tsuntsaye in suka yi magana na san me suka faɗa. Annabi Dawudu, wa allamnahu san'ata labusin lakum, mun koya masa yadda ake kera kaya, ake saƙa kaya masu kyau. To shikenan malam, da aka zo kan kamilin zati, Allah ce to ku zo ku ji shi irin nasa karatun. Sai Allah ya ce wa allamaka, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika. Allahu akbar. Mutane sai sun yi shiri fa malam. Wallahi sai an yi shiri malam. Ka doshi annabi da wasa ka halaka. Ka doshi annabi da sako-sako ba za ka yi daidai ba. Ko ka doshe shi a ƙarƙashi ka fake da wani abu kana neman wani abu, billahi lazi ba za ka kai ga Allah ba. Sai dai ka bi shi dan zatin Allah. Allah ya ce wa Allah maka, sai aka sa ma ka ji tasa. Ma ɗin nan fa wai me bai shiga ciki ba ne ne. Allah ne masa haka fa. Kullum so ake yi mutane su dinga lura da haka. A dinga gaya wa mutane a cika duniya da ambatan annabi, a cika duniya da bayanin martabobinsa, a cika duniya da ansakuwa da ambatansa da'iman. Malamai su yi ƙoƙari su dinga jawo mutane suna shigo da su addinin annabi. Shehu Ibrahim ya ce dalili na kenan na yin wannan shiga da fita da hawa jirgi da shiga jirgin ruwa da yawo a cikin mota. Ya ce soyayya ta da annabi ce take sawa in je in nemo waɗanda ba musulmi ba su shiga addinin annabi. To lallai yanzu lokaci ne jama'a da za a fita daga dukkanin abin da ake ɗazu na faɗa da yamma. Malamai masu kiran mutane ga Allah, masu karanta wa mutane al'amuran addini, to yanzu hujjar Allah ta tabbata a gare ku. Domin ga kalman nan da Allah ya ce nan kusul arda min adrafiha, gashi nan tana biyo mu yanzu. Kiristoci suna bibiyar ƙauyuka, suna ɗiban adadin musulmai suna mai da su kiristoci. Mu kuma muna nan kowa sauraro ike wani i faɗi wata fatawa ya ji ya ɗan yi kuskure ɗan ƙanƙani ya fito shi ma i zage shi yadda ransa yake so. A kiyayi shugaba kar mu gamu da shi a haka. Ƙwarai, wallahi tallahi kar mu je gaban manzon Allah a wannan sigar. Muna nan muna ta karafkiya da juna, ga wasu can suna zuwa suna kafa hujja da cewa addinin musulunci fa addinin faɗa ne, addinin rigima ne. In ba ka yadda ba buɗe shafin sadarwa a ciki ka je ka gani, ka je ka ga abin da masana ilimin addinin musulunci suke yi. Shike na an yanke wa mutum hujja. Sai su ce babu mai haɗa kan mutane sai Yesu Almasihu. Da abin da ma suke yin suke kafa hujja kenan yanzu. To duk mai son ya gama da duniya lafiya, wannan ilimin nasa yi masa amfani ya zo ya canja tunani yanzu. Gashi nan shekaran jiya aka turo min a waya, an yi riƙaƙƙen biki ga mutane tatattun Hausawa, ba maganar wani ƙabilanci a tare da su. An gaya musu cewa wannan addinin na faɗa ne, addini ne na tashin hankali, addini ne na ka fito ka ciwa ɗan uwanka mutunci. Ke in ba ka yadda ba buɗe shafin sadarwa ka gani. Sai ka buɗe ka ji wannan izagi wannan, wannan ciwo wannan mutunci. Wannan shine abin da yau ake nunawa cewa ga lamarin yadda lamarin shugaba yake. A haka za mu je gaban annabi mu same shi. To yanzu wannan hujja Allah ta tabbata akan kowa. Ka rabu da tunanin iya karatun da ka tara a kanka, ka yi ƙoƙari ka san cewa shi ilimin idan an yi shi meye muradi da shi, menene makasadi a addinin annabi. Wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah.
Yanzu shi kenan nazgu shaiɗan da shi a cikin addini da shi za mu kafa addini? Ba zai kafu da wannan ba, ba zai kafu da huce haushin zuciya ba. Wane ya ɓata min koko dama can haushinsa nake ji, to ga wani ɗan abu ya ɗan yi ɗan tuntuɓe ɗan ƙanƙani wanda dududunsa bai fi inci 2 ba, to bari in mai da shi inci 60 in ta zaginsa yadda na ga dama, ba wanda ya sai hana ni. A haka kake so ka je ka sadu da annabi? Shi ku addininsa ba nafsu a ciki. Eh? Sa wannan kalamai da sha'anin annabi yana buƙatar wallahi tallahi kowa dai yana kallo. Ƴar ƙaramar mas'ala a duniya za a zo a majalisar ƙasa za a tattauna ta, a ce sai an mata karatu na ɗaya, an mata karatu na biyu. Mu ku a da'irar nan tamu ta shugaba har karatu na miliyan da akwai. Saboda haka wallahi tallahi magana ce wannan ta gaskiya a gare mu duka baki ɗaya. Yanzu so muke yi waɗanda ba musulmi ba su fahimci addini. Kar mu je mu yi ɓarin da za mu yi abin da na cikin addinin su fice daga addinin namu. Da da'awar wai karatu kuma muke koya wa mutane. Ba mu da hujja a gun Allah wallahi. Kuma duk mutaqaddimu na magabatanmu ba su yi haka ba, ba su bi wannan hanyar ba, kuma ba da ita suka taimaki addinin manzan Allah ba. Da haka in mutum ya ga hakan zai ci gaba da yi, to je ya ci gaba, ya ci gaba. Ko waɗanda suna ganin kawai shi kenan a zo a zauna a dinga cin kasuwa ta hanyar wane i watsa wa wannan kaza, wane i ciwa wannan mutunci. Ba haka ba ne, ba haka ba ne wallahi. Lalle mu kiyaye martaba annabi. Wannan addinin namu ba a kafa shi da wasa ba. Shi sa daga nan za ka gane cewa ashe bayan sanin wani akwai gaba, bayan saninka akwai gaba da saninka. Kuma ka sani cewa duk tsawonka yadda Hausa suke faɗa ba zai tsallake kanka da wuyanka ba. Don haka za ka faɗi abin da iya abin da ka sani ne, to wanda baka sani ba dole karsan kuya ka je gurin wanda suka sani su gaya ma, kuma kai tafiya akan layinka. Amma mu kiyaye martaba annabi, mu kiyaye martaba shugaba. Ya haɗa kan al'ummarsa, mu kuma yanzu da awar karatu so muke mu tarwatsa su. Allah kiyaye mu.
قاله علي بن عيسى.
Aliyu ɗan Isa ne ya faɗi wannan.
قال ابن عباس.
Ibn Abbasin ya faɗa.
لم تكن له ضلالة معصية.
Shi shugaba ba shi da ɓata na saɓo.
وقيل هدى.
Aka ce da aka ce hada ɗin nan,
أي بين أمرك بالبراهين.
Ubangiji ya bayyana lamarinka da hujjoji.
وقيل ووجدك ضالا بين مكة والمدينة.
Aka ce ma'anar wa wajadaka dhalan fahada, ma'anarsa shine Ubangiji ya same ka, ka tsaya tsakanin Makka da Madina.
فهداك إلى المدينة.
Sai ya shirya ka zuwa Madina.
وقيل المعنى.
Wasu suka ce ma'anar dai haka,
وجدك فهدى بك ضالا.
Ubangiji ya same ka sai ya shiryar da kowane ɓatacce da kai.
وعن جعفر بن محمد.
Shi kwa sayyidina Ja'faru Sadiku sai ya ce,
ووجدك ضالا عن محبتي لك في الأزل، أي لا تعرفها فمننت عليك بمعرفتي.
In ji sayyidina Ja'faru Sadiq ya ce da Allah ya ce wa Allah maka malam takun ta'alam, Ubangiji ba abin da bai sanar da kai ba. To kaji sayyidina Ja'faru ya ce to ni a fahimta ta akwai abu ɗaya, akwai wani karatu, akwai wani ilimi guda ɗaya wanda shi shugaba bai san wannan ilimin ba. To wani ilimi ne wanda shugaba bai sani ba? Ce ilimin shine mukaminsa na fadar Allah, matsayinsa na gurin Allah, yaya ike a cikin Ilimin Ubangiji. Ya ce to shi ma bai san wannan abu. Ne sai na ji a faru Sadiku ya faɗa haka. Ce a ce shi kansa i gaya ma ni yaya nake a gun Allah, sai Allah dai da ishi. Allahu akbar.
وقرأ الحسن بن علي.
Har Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali shi ko sai a ƙira'arsa sai ya karanta.
ووجدك ضال فهدى.
To ba balan ba, wa wajadaka dalun, kowane ɓatacce a duniya kai isamu fahada sannan ya shirya. In ji Imamu Hassan shi kuma nasa karatun kenan. Allahu akbar.
أي اهتدى بك.
Ai da kai kowane ɓatacce ya shirya.
وقال ابن عطاء.
Ibn Da'in ya fa Ibn Da'in la kenan. Shugaban babban malamin nan na sufanci.
ووجدك ضالا أي محبا لمعرفتي.
Ya ce wa wajadaka dalan. Wannan fa duk wanda ka ji an faɗa ya ce ni a karatu na ga abin da Allah yake nufi, an nuna ma iliminsa sai ka gigice wallahi. Amma kowanne ce yake ko tayu haka ne ko ba haka ba ne, daidai gashi nan iya abin da na sani kenan. Akan aya ɗaya fa, aya ɗaya ta zancen Ubangiji akan annabi. Ibn Da'illa ya ce ai wa wajadaka balan, ya ce ni a guna dalu, wato ya same ka balan kana mai tsananin soyayya lima'arifati zuwa ga sani na.
والضال المحب.
Ai adallu almuhibbu kenan, ita ce kalmar da Shehu ya faɗa, ya ce dalalun bi zatin lahi ainihin hidayat, tsananin bacewa cikin ƙaunar Allah ai shine soyayya, shine hidaya kuma shine shiriya.
كما قال.
Kamar yadda Ubangiji ya ce
إنك لفي ضلالك القديم.
Da Annabi Yusuf ya ce inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni. Sai qalu innaka lafi dhalalikal qadim. Sai baba yanzu har yanzu ƙaunar Yusufan nan da daddiya ta ranka tana nan? To dalalu kenan.
أي محبتك القديمة.
Ka san ita soyayya tana da sunaye da yawa. A cikin sunanta akwai abdalalu. Dalalu shine ya zamanto banda abin da kake so ɗin ka ɓace gabarin komai. To sai aka bata wannan suna.
أي محبتك القديمة.
Ai suna nufin tsananin soyayyan nan taka da ɗaɗɗiya.
ولم يريدوها هنا في الدين.
Ai ba a nan ba suna nufin ɓatacce ne kai a cikin addini ba.
إذ لو قالوا ذلك في نبي الله لكفروا.
Ai da sun faɗa haka kan haƙƙin Annabi Yaqubu da sun kafirta.
ومثله عند هذا قوله إنا لنرى في ضلال مبين.
To a tsaya a nan, lokaci ya cika. Allah ba mu dacewa. Allah ƙara mana son shugaba. Allah ya taimake mu. Malam ka ji fa akan ayan nan har yanzu ba a samu mutum ɗaya da ya ce ƙauli ƙwaya ɗaya yadda Allah yake nufi kaza ne. Waye sai haka? To kaji buwaya ko? Kaji buwaya shugaba. Da Allah ya ce walillahi izzatu walirasulihi. To kaji buwayar. To yanzu ku abin da yake cikin wawaje daka balan ɗin nan, anya irin wannan karatun ba shine alam yaji duka yatiman ba? Nan ma za ka ɗauka ba wannan karatun? Ko ko babu shi wawaje daka ailan fa'agna. Lamari sai Allah da girma sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah Waɗanda suka shirye mu suka kama hannunmu cikin zarafin Annabi, Allah ya saka musu da alkhairi. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa. Haka ya zo ya ce a zo a zauna a dinga yin karatun nan, in ana jin sunan shugaban nan sansa zai karu, sansa zai karu. Yanzu ka ji iya irin yadda rijalu suke bayanin wannan aya guda ɗaya a har yanzu kuma an kasa samun ƙwaya ɗaya wanda zai ce an fa na faɗi fassarar daga kanta babu wata, ba a samu wanda ya gwanin da yi wannan ba. Duk kuma neman kamalarsa ake yi fa, kamala ake nemowa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah sa muna daga cikin masu sallamawa. Khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagoranci, Allah ya riko da hannunsa. Wannan zawiya tamu Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Kuma idan an zo addu'a, yau mun rasa ɗaya daga cikin wato masoya na wannan zawiya tamu, ɗaya daga cikin hadimai na wannan zawiya, ita ce Hajiya mahaifiyar Alan Gubro, wanda ya zauna a nan kuma har sarakuta ma ta shiga tsakaninmu da su, wadda kuma ita mazauniyar Maiduguri ce, tana zuwa nan, ɗanta ma ya auri 'yar Baba Gali, shaƙiƙin Shehu radiyallahu anhu. Kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su da kyakkyawar sadaka. Yau Allah ya karɓi ruhinta, ta tafi ga Allah. Muna roƙon Ubangiji ya gafarta mata. Idan an zo addu'a, khalifa za a yi mata addu'a, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Tana da jikokinta, su ma jikokin Baba Gali, dazu da safe Allah ya karɓe ta. Muna roƙon Allah, Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam da dukkan waɗanda muka rasa a wannan zawiya tamu, Allah ya kai rahama kabarinsu, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya.
Cika ruhukanmu da soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika ruhukanmu da soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Irin abubuwan da muke ji lamarin shugaba, Allah ya amfane mu da shi, Allah ya amfani, Allah sa abin ya dinga shiga ruhinmu, Allah sa abin ya dinga shiga zuciyarmu, ya zama kuma asarinsa ya dinga bayyana a gabanmu, ya zama zahirinmu da baɗininmu, in an ganmu ya zama an tuna Allah, an tuna Annabi. Allah ka ba mu da soyayyar Annabi, Allah kuma ka dawwamar da mu cikin kwataita aikin Annabi. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu, shehunmu Shehu Aliyu Harazimi, Allah ya da rahama gare shi da ya dora mu akan matafiya ta soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma siffantuwa da ɗabi'u masu kyau. Allah ya saka masa da alheri. Shi kuma malam mai ashafa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara dafayi, Allah ya ƙara jalabi. Mu ma Allah ya mana haka gaba ɗaya, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu karanta Fatiha ɗaya, Qul huwallahu, salatul Fati uku. Ta kuma wannan baiwa Allah da Allah ya mata rasuwa a daren jiya, ba wato ita Hajiya wadda take mutune Maiduguri ce, kuma tamu ce nan sosai, gashi har auratayya ta shiga tsakaninmu da ita. Muna addu'a Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya sada ta da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mai mata Fatiha ɗaya, salatul Fati uku. Mu ma mu yi addu'a Allah ya gafarta mana, in ta mu ta zo Allah sa mu cika da imani. Dukkan yadda muka taru a nan, iyayenmu gaba ɗaya Allah musu rahama, da ƴan uwanmu da mutanen unguwan nan da duk suka koma zuwa ga Allah, da duk wanda yake da ɗan uwa ko iyaye ko zuriya ko abokai suka koma zuwa ga Allah gaba ɗaya, Allah ka gafarta mana, Allah ka mana gafara. Mu karanta Fatiha da salatul Fati, duk bukatunmu kuma Allah ka biya mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.